Na taɓa jin wani program da Malam Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kanshi da rahama, akan EFCC yake magana hatta ƙasa wacce take da rauni a tattalin arziki, akwai yiwuwar ta samu kanta a cikin raunin da za a yi juya ta yadda haka dama. Ƙasa ma kenan.
Na'am.
To haka gida ma, idan akwai rauni na tattalin arziki, akwai yiwuwar gidan ya kasa gudana inda ya kamata.
Ai malam, kusan muna gani yanda tarbiyya take ƙwace mu wasu, bai san cin 'ya'yan ba, bai san shan su ba, bai san karatun su ba. Dan haka waɗanda za su tsince su a unguwa su za su ɗora su kan tarbiyyar da suke so. Sai an zo ana dan gidan wani ya dan fara ɗauke ɗauke, sai na subhanallahi yaushe, saboda daman shi bai kula da dan ba, bai bashi lokaci ba. Ko kuma yar wani ta fara bebe, sai a dinga mamaki ya aka yi haka, garin yaya, saboda me?
Very much.
Shi ya zauna uba ne mara mas'uliya, nauyin da Allah ya ɗora mai ne ya ciyar da su ya tabbatar bai yi ba. Ko kuma ya ba su da uwa cewa ai 'ya'ya mace ita dai za ta dage ta fidda mu kunya ita, to don haka a ɗora musu talla.
Za ta san za ta san da za ta yi.
Garin tallan na akwai wanda tsakani da Allah larura ce, ba hanyar da za a yi a rayuwar sai an yi wannan. To amma kuma garin nan sai a haɗu da miyagu kuma su ɓata musu rayuwa. Su kawai wa'annan misalai kaɗai sun ishe mu cewa idan mutum a gidansa ya kasa zama tsayayye akan gidan, to lallai kuwa sosai akwai karin magana na Larabawa suke cewa duk wanda bai mallaki abin da zai ci ba, to bai da decision da zai iya yankewa nashi na kanshi.
Misalai. Wa iyazu billahi. To za a iya samu matsala.
Sai na.
Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.